Wataƙila da sun taɓa yin kuskure sun saka ɗaya daga cikin ƙa'idojinsu na zuwa kotu, sun ce bai gama makarantar sakandare ba. To wataƙila da kun fi haka muhimmanci a kuna, domin zan fara neman shaidu a cikin. Ina fatan wannan tarayya da aka yi yau, Ubangiji Allah ya sa mata albarka. Kuma kamar yadda na faɗa, ina so in daɗa maimaitawa a matsayina na ɗan adam kuma ajizi. Ni ina ji a zuciyata cewar abin da ya kamata a ce ina yi a ƙungiyar daga lokacin da Allah ya bamu dama, wanda muna ganin damar tamu ce ni da ku. Zuciyata, ba zan ji kunya in gaya muku ba, ina jin kamar akwai deficit, ma'ana akwai gibi a irin gudunmawar da ya kamata na ba ƙungiyar da kuma irin mu'amalar da nake yi da ku. So ina so yau ga ni ga ku, ku kuma ku wakilci wanda ba su zo ba. Da Allah dan Annabi ina neman gafara a wurin ku wanda duk bai ji daɗin yadda mu'amala take tafiya ba. Ni ma na yarda akwai gibi a tsakanina da ku. Ina roƙon ku da Allah dan Annabi ku gafarta mana. Kuma bayan an yafe, ina so in bada wannan sirrin cewar mu'amala da ni ba ta da wahala. Wayan nan gata, ba za ka kira waya lalle in ce in ɗauka ba, amma in Allah yadda, in dai ka yi text, ka yi min text message, ko zagi na kai, ni ma zan mayar in ce aka waya ka ɗauka. Babu. Dukkanin ku nan abun alfahari na ne. Yadda kuke cewa kuna alfahari da ni, wallahi lazim ni ma ina alfahari da kowannen ko da ko na manta fuskokin ku ko na manta sunayen ku. So ina roƙon wannan abuwa ɗin a gare ku, kuma bi iznillahi ko da ban cike gibin na kullum in zo in ana hidimar ba, in dai kun taimake ni kun riƙe wannan gabar da na baku na ana iya mu'amala ko a text ko a waya ko kuma ko gida aka zo, in dai Asabar da Lahadi gida in ka zo ko ban gane ka ba, matakar an bani takarda wannan dan makarantar mu ne, dan ajin mu, wallahi al'azimu zan bashi wannan damar, kamar yadda Malam Azi yake bada shaida irin tasu damar da nake ba su a matsayin su na shugabanni. Ko me nake yi zan tsaya. Ka taɓa zuwa kuntar da ni muna meeting na yan uwana ma a gida, maganar hidimar ɗaurin auren ƴaƴana, amma ina ganin ku na katse wannan meeting ɗin, na ce su ci gaba, ni na dawo sai da na tabbatar kuna nitse, sannan na koma su ma na ba su uzuri, sannan na dawo muka yi magana da ku. Kowannen ku yanzu yana da wannan daraja. Na yi imani irin gwagwarmayar da muka shiga ta al'umma, duk da cewa ta siyasa ce ta ra'ayi, kowa da irin ra'ayin da Allah ya bashi. Da rigingimu wani lokacin, sharrace-sharrace, ba duk abin da ba ku sani ba. Wallahi ba don irin ku kuna bin mu da addu'a da kuma soyayya ba, wataƙila da yanzu da nake tsaye a gaban ku nan labarin ba haka yake ba. Shi yasa yanzu da na zauna na kalle kowa ɗaya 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 ina kirgawa, sai na sake godewa Allah, sai na sake jin ban ɓata ba, na zo daidai cikin ƴan uwa kuma a cikin family nake masu tunani iri ɗaya. Kun san dalili? Dalili shine da na duba kowanne, na duba hularsa a kansa, sai na ga da ƙuri'a za a yi a nan ma, in na haɗa da mai darama, jar hula uku ce. In na haɗa haɗa mai dara, wanda kun san su ba su haɗawa da dara, dara ba ta cikin lissafi. Sai na ce to alhamdulillah na zo gida yau, da za a yi kukan kura a nan a ce a hau layi, to ina cikin masu yawa. Na duba na ga banda Bello Gadanya, banda Yahaya Kura, sai wani can ga can kama ana maninsa. Su uku ne kawai. Wata ce. To ina fatan kamar yadda na faɗa, Ubangiji Allah ya ƙare mana jagora. Allah ya taimaki wannan ƙungiya, ya taimaki 'ya'yan wannan ƙungiya. Kuma mu da muke cikin ku, kamar yadda kuke cewa kuna alfahari da mu, mu ma muna alfahari da ku. Fatan mu Ubangiji Allah ya daɗa ba mu ikon cuɗanya da juna kuma mu taimaki juna baki. Wataƙila a yau ne ake ganin a'a kai ne zaka iya taimakawa, amma baka san gobe ba. La ya'lamul ghaiba illa Allah. Gobe kuma baka san waye zai iya taimakawa ba. Duk wanda yake da imani da Allah da ranar tashi alƙiyama ya san samu da rashi, ya kuma san yau da gobe duk ba a hannunsa take ba, a hannun Allah take. To lokacin da ka samu dama, irin kwatankwacin abin da kai na alheri shine wataran alherin kai ma za a yi maka a saka maka. To ina fatan mu ci gaba da wannan, zai taimake mu ƙwarai da gaske. A ɗazu ana maganar gudunmawa, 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 gudunmawa. To a Malam Mai Lawa yana magana ɗazu, sai abin ya bani tsoro cewar ga makaranta duk ta zama kamar daji. In ka zo daga ka fita ka shiga gona, da ka fita ka shiga daji, ka shiga injeri, injeri ake cewa ne kuwa ne? Eh, Haka ake shiga. To ni roƙon da nake yi, ko da Allah ya bamu dama cikin ƙoƙari da yunƙuri da ƙungiya take yi, za a samu ikon da za a ce watakila wata ran a katange ta. Malam Mai Lawo, ko da Allah ya bamu dama a junanmu ko yau ko gobe, domin ba ta da nesa. Malam Ali Kabir kai, Malam Ali Kabir. Idan an zo katangewa ɗin, gyara ne alheri. Amma ina so in roƙi alfarma ga Murtala sai kowa Murtala ba wancan. Murtala Sa'id ne ko waye? Magaji Sa'id ne. Magaji. Ina roƙon alfarma, idan an zo za a yi katangar ta gaba da baya. Wannan gefen na baya wanda yake kullewa ya tafi Kawari, ya je su Dindin, ya shiga Ajingi, ya je Karan Makama. To in an tashi, kada a rufe ruf, a bar ƙofofi guda uku na fita, a ce musu ƙofar gabar, ƙofar Kara ko ƙofar Dindin. Domin ni ta wannan dajin da kuka gani ba katanga, sannan na lallaba ta Dindin, na wuce Kawari, na shiga Karan Makama, na ɗauko matata ta farko, yau 'ya'yanta 11. To abin da nake jin tsoro shine kar ku rufe wannan ƙofar, a rasa iri, a rasa iri. Ina Tijjani?
Yana waje, yana.
Idan kuka rufe ƙofar nan aka rasa iri, ai kaga an cutar da 'yan baya. Ni na ɗauki rabona already, na yi gaba. To ina fatan Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah kuma ya sa albarka a dukkan abubuwan da ake ciki. Hali da ƙasa take ciki, Ubangiji Allah ya mana maganinsa. 'Yan uwa waɗanda suke almajirai, malamai a cikinmu, a ci gaba da taya ƙasa da addu'a da shugabanni. Allah ya maganta mana halin da ake ciki. Kuma shugabanni, Allah ya ci gaba da ɗora mu akan daidai, ya zauna masu tausayawa ga al'umma. Ɗazu ina ba ku labarin daga Kara na ɗauko matata. To wannan ba na fari bane ma, ɗanta na wajen biyar ne. Kaga ba zan bari a rufe ƙofar hanyar fita waje ba. To alhamdulillah. A maganar gudunmawa na kai, ina fatan za a yi min haƙuri, domin ko a shari'a an ce idan ana bin ka bashi, baka kuma ba da gudunmawa ko kuma da kyauta. Ya dace a ce ka sauke nauyi na bashi ne a kanka, sannan wataran kuma sai ka ɗora akan abin da yake da kyautatawa ko wani abu. To ina roƙon alfarma, ni ana bi na bashi, na san uwar ƙungiya na taɓa gurin alkawari wajen yin kusan shekara guda kenan. Amma saboda hayaniya da halin da ake ciki, ko a lokacin ne ma zuciyar ce kawai akwai ta an yi alheri ɗin, amma yanayin da nake ciki ba wadda ba na in yin ba ne. So amma saboda akwai tunani mai kyau da zuciya mai kyau, na ce na yi, zan yi kaza. To zuwa yanzu na sani ban gama biyan wannan kuɗin ba. Na ba da wani abu daga ciki ko alga yau. To zan so malam ya sanar da ƙungiya nawa ne alkawarin da na yi gaba ɗaya, nawa na bayar, sannan nawa ne cikon. In Allah ya yarda yanzu daga ya faɗi abin da yake ciko, sannan a karɓi beli na. Mangala, ka ji abin da kake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya tsare.